Alhamdulillah jama'a, ga ni ga yallaɓai, sarki mai Kano, sarki mai FKD. Kun san kwanaki na yi bidiyo na ce mashi ga kaya nan ina so ya siya, in ma ba zai siya ba zan je in baya sadaka, kuma zai bada kuɗi. To kusan abin da za ku mamaki, wallahi azim ya yi ciniki, ya sai kaya har na ₦300,000. Zan samu ku receipt yanzu za ku gan shi. Saboda haka yallaɓai, Allah saka a kai. Gashi nan na kama mai package ɗin shi da taliya 'yan Hausa da ɗan wake da alkama da masara duka, gashi nan kuma kowanne da hotunan shi a ciki. Saboda haka yallaɓai, gashi nan na kawo maka.
To, na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Wato masu kallon mu, abin da ake so dama shine matasa su riƙa yi, su dogaro da kansu, ya kasance suna da abin yi. Kuma gaskiya wannan salo da Sahir ya fito da shi ya burge ni matuƙa. Da Allah da Annabi, abin da za ku mana na soyayya ɗaya shine ku riƙa siyan kayayyakin sa. Kamar da ku gani, za a iya oda, za a kai gida. In kuma kuna so ku zo har office ne ku same shi a siya, duk garin da kuke ma ko ƙasar da kuke za a iya kai muku. Wannan in kuka yi shi kun ga mai mana komai.
Gaskiya ne, godiya nake ƙwarai sa. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya saka. Kun gani na kawo mai. So yallaɓai is a kind hearted person. Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin summa.
Kuna gani, ko sisi ban biya shi ba, wallahi kwabo ban biya, ni ma na karɓi kuɗaɗe a hannunsa, sannan kuma aka mun talla. To kun ga a ce mutum kamar Ali Nuhu ya riƙe brand ɗinka ko kayanka ya tallata, kuma ya ce a sai kayanka, which is zai costing naka millions of naira kafin ka samu wannan privilege ɗin a gurin shi. So ya mun free of charge, kuma ya karfafe ni, sannan ya bani har ₦300,000 ya ce gashi. To kun ga wannan abin ba abin da zan ce sai dai Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya shiga lamuranka, Allah ya baka akan wannan matakin na sarauta. Mu da mun bi. Na gode sa, Allah ya saka da alkhairi. Thank you so much, sir. Na gode. Yanzu sai mu ya shikenan ka kwatin.